بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau Asabar 15 ga watan Ramadana, hijira 1446, daidai da 15 ga watan March, miladiya 2025. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma a zawiyar Maulanmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna.
Radiyallahu ta'ala anhu.
Muna cikin juzu'u sani a firiya da tafsir na Maulanmu Sahibul Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 368. Muna cikin suratul Anfal, za mu tashi aya ta 20. Malam Muhammad Mubarak zai ja mana baƙi, shirinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
الله أكبر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ إدري لنا بهذا المعذر والتعاطف بنظرة تأتي لنا بالسفر. أيوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Barkanmu da azumi, barkanmu da yau. Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. Idan ba a manta ba, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya mana yadda aka yi yakin Badar. Ranar da za a fita yakin, wai sai ga Abu Jahil yana addu'a. Abu Jahil fa, wai ya kira wai a zo a yi addu'a. Aka zo aka kama sanin Ka'aba. Shi ne Allah ke gaya mana a baya, in tastaftihu faqad ja'akum al-fathu. In tastaftihu ayyuhal kuffar. Idan kun nemi taimako ya ku jama'ar kafirai, tatlubul fatha, kun nemi taimako ayin kaza wato hukunci. Hai su kala Abu Jahl, a lokacin da Abu Jahl yake faɗa yake cewa Allahumma ayyina kana aqalir rahimi wa atana bima la na'rifu fa ayyuhul gadata, fa ayyuhul gadata ay ahliku. Wai Abu Jahl ne ya zo, aka zo aka tsaya ana addu'a. Allah, Allah muna roƙonka duk wanda ya kawo raba zumunci, ya raba uba da ɗa, ya raba miji da mata, ya raba wa da gani, ya raba makwabci da makwabci, Allah ka wulakanta shi gobe. Wai shi ne addu'a. Akwai inda ba ke cewa Allah in an zo yakin nan Allah ka duba wanda suka fi kuɗi suka fi ƙoshi. Ya ji ba wai cikin akwai. Wa Allah ya duba wanda suka fi kuɗi suka fi ƙoshi suka fi shekaru. Allah ya wulakanta su. Shi ne shi radiyallahu anhu ya ce haka za kana haza du'a wa Abi Jahl. Haka nan addu'ar Abu Jahl ta kasance a wannan lokaci, fastajaba Allahu du'a'ahu. Sai Allah ta'ala ya amshi addu'arsa. Faqad ja'a kulfatu, sai ce to shikenan yanzu gashi nan taimakon ya zo muku. Alqada'u allazi talabtum aw hukuncin da kuka nemi Allah ya yi cewa wanda ya zo da addinin da ba ku san shi ba Allah ya wulakanta shi, to ai ku ne kuka zo da addinin da ba a san shi ba. Don a cikin addu'a da yake yana cewa Allahumma ansur ahabba dinaini ilayka dinil atiqi am dinihim al hadis. Allah muna roƙonka ka taimaki addinin da ka fi so Allah. Eh, Allah addinin da ka fi so. Maimakon ya kyara Allah ya zaɓi addinin da ya fi so, sai ce Allah addinin namu nan da daɗe. Eh, ba nasu ɗin nan sabo ba. Su nasu sabon addini ne, mu kuma namu da daɗan addini ne. To saboda haka Allah ka taimaki masu tsohon addini, ka wulaƙantar da masu sabon addini. To shi ne fastajaba Allahu du'ahu, Allah ya karbi addu'arsa. Faqad ja'akum al-fathu, yace to shi kenan ga taimako ya zo muku, alqada'u wato hukunci allazi dalantum hawa wa huwa Abu Jahl, shi ne Abu Jahl, wa man qutila ma'ahu, da wanda aka shi tare da shi dunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba annabi ba. Shi din da ya addu'a shi aka kashe da shi da jama'arsa. Annabi alaihi salatu wasallam ya dawo gida da shi da jama'arsa lafiya. Shi ne ce dunan Nabi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina wa in tantahu anil kufri. Allah tabaraka wa ta'ala ce idan kun hannu daga barin kafirci wal harbi da yaƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma gaba da shi, fa huwa khairul lakum. To wannan zai zamanto alkhairi a gare ku, domin shi zai janyo muku zaman lafiya duniya da lahira. Wa in ta'udu, idan ko kuka sake dawowa likitalin Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ku yaƙi Annabi alaihi salatu wasallam na wani, Allah ce mu ma za mu dawo. In kuka ƙyale Annabi ya zauna lafiya, za mu ƙyale ku ku zauna lafiya. In kuka sake shirya yaƙi kuka gayyato a zo a yaƙe shi, Allah ce mu ma za mu dawo. Baka ji a can baya ba yana cewa ma ramaita iz ramaita. Ya Rasulullah, ba kai kai jifa ba. Annabi ya ce da yaushe? Allah ya ce sanda kai jifa.
Ka ji wani karatu. Ba kai kai jifa ba. Da yaushe? Lokacin da kai jifa. Wane ne ya jifa? Ya ce Allah ne. Shehu ya ce a nan wurin za ka gane bambancin matsayin annabi da sauran mu'minai. Su mu'minai sai Allah ce faɗan tatturu walakin da Allah qatalahum. Wanda ya gida kuna alfahari, wanda yana ni na kashe Abul Buktari, wanda yana cewa ni na kashe Utuba, wanda yana cewa ni na kashe Shaiba, wanda yana cewa ni na kashe Abu Jahil. Allah ce ba ku kashe kowa ba, Allah ne kashe su. Falan tatturu, ba ku ba ne kuka kashe su, walakin Allah qatalahu, Allah shi ne ya kashe su. To kaga a nan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo kansa sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita, ba kai jifa ba a lokacin ya ba kai jifa ba a lokacin da kai jifa, walakin Allah sai dai cewa Allah rama. Wa in taqulu na'ud, in kun sake dawowa za mu dawo ne nasiri alaikum, da mu taimaki annabi akan ku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa lan tughni ankum fi'atukum shay'an wa law kasarat. Wato yawan jama'ar ku ba za ta taimake ku da komai ba, ba za ta tare muku komai ba, komin yawanta. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, Allah yana tare da mu'minai. Shine ayyukan yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka yi imani, adi'ullah, ku yi Allah biyayya a cikin abin da ya umarce ku, wa rasulahu, da kuma manzansa a cikin abin da ya kwadaitar da ku. Wala tawallaw anhu, kada ku yadda ku juya annabi baya, turibu anhu, kar ku kawar da kai daga barinsa, bi mukhalafati amrihi, ta hanyar saba umarninsa, wa antum tasma'una alqur'ana, alhali kuna jin alqur'ani yana cewa innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Can fa aka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, amma alqur'ani ya ce waɗannan da suka yi maka mubaya kadai dai Allah suka yi wa mubaya, hannunka da ka dora akan hannunsu, hannun Allah ne akan hannunsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ayat tana nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam matuƙa. Wato a cikin wannan sura, suratul Anfal, Allah tabaraka wa ta'ala yana yi wa mu'minai umarni da cewa siwa Allah biyayya, siwa manzo Allah biyayya har sau uku a cikin wannan sura. Na farko, tun a ayar farko ta surar ya ce yas'alunaka anil anfal qul al-anfalu lillahi war rasul wa aslihu zata bainakum wa atiiu Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Na farko kenan. Aya ta biyu ita ce wannan, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula, ko kuma ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Aya ta uku a cikin wannan sura sai cewa atiiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. To me abin nufi a cikin aya? Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana nufi duk abin da annabi ya gaya mana mu yi, mu so shi, mu bi shi. Duk abin da Allah ya faɗa a bakin annabi ake ji. A gane wannan. Wanda yake so ya gaida Allah ya gaida annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake so ya ba Allah ya ba annabi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ya Rasulullah,
Sallallahu alaihi wasallam.
ka takaita wa al'umman ka wahala, ka gaya musu in kun ce kuna san Allah to ku bi ni, sai Allah ya so ku. An gane ko? So daga ba a so a kawar da kai daga barin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan aya akwai fadakarwa Ga muminai a cikin da'ar Allah da manzansa. Saboda Allah yana faɗi cikin suratul Nisa'i yana cewa man yudiyar rasula faqad ata Allah. Duk wanda yi wa ma'aiki biyayya, hakika Allah yi wa biyayya. Magana ba ta gane ba. Idan ka gaisa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ce da ni ko ka gaisa. In ka gaida annabi, sai Allah ce ni ka gaida. In ka ba annabi hadiya, sai Allah ce ni ka bawa. Idan ka so annabi, sai Allah ce ni ka so. In kai fada da annabi, sai Allah ce ma da ni kake. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi yasa Maulana Shi Ibrahim, Allah ya kara mana yadda, yake faɗa, yake cewa wai wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu.
وإن إله الخلق أدراج حبه على حب خير الخلق يا من يوبخ. وإن إله الخلق أدرج حبه على حب خير الخلق يا من يوبخ. كذا طاعة الهادي كطاعة ربه، وتذكاره تذكاره وهو مسرف. كذا طاعة الهادي كطاعة ربه، وتذكاره تذكاره وهو مسرف. فمن بايع المختار فهو مبايع
Ya Rabbi.
لربي إله العرش ذلك أشمخ. فمن بايع المختار فهو مبايع لربي إله العرش ذلك أشمخ.
Allahu akbar.
كفاني وداد الختم طه محمد صلى الله عليه وسلم، مودته عندي من الصم أرسخ، ورتبته كل المادحين قصيرة عن إدراك ما عندي فسقي يرسخ.
Na'am. Sallallahu alaihi
فبيني وبين المادحين سرابخ وعور، فما جيبت لمدحي يسربخ. فشعريا أوصاف الأمين وإنها
عجيبة كفر.
عليمة كفء فهو أحمد مسرف. حق قدره.
Wai wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu. Ya kai mutumin da an faɗa annabi kake zumbara baki, ba mu muka fara. Wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu. Ubangiji mahaliccin halitta shi ya sanya soyayyarsa cikin san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba dama ka ce kana son Allah ba annabi, amma in ka so annabi Allah zai ce to ni ka so. Amma in ka ce kana son Allah ba annabi, Allah zai ce kai munafiki ne. Ba ga wanda na aiko ba, me yasa baka so shi ba? To da haka wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbi khairil khalqi ya man yuwabbihu. Kaza da'atul hadi, haka nan biyayya ga annabi mai shirya da halitta ka da'atu rabbi, in ka ba annabi kamar ka bi ubangijinsa. Man yudiyar rasula faqad ata Allah. Wa tazkaruhu tazkaruhu, in ka ambaci annabi Allah ka kira. Wa rafa'ana laka zikraka. A nan ne Katada yake cewa wai rafa Allah tabaraka wa ta'ala zikra Muhammadin fid dunya wal akhirah. Falaysa khadibun wala mutashahhidun wala sahibu salatin illa wa yaqulu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka ambatan manzan Allah duniya da lahira. Ya ce babu wani mai huɗu ba ko kuma wani mutum da zai shiga addini, ko kuma wani mutum mai karatun tahiya, ko kuma wani mutum ma'abocin sallah, sifaci ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake gaya mai yake cewa ja'altu tamamal imani bi zikrika mai wa ja'altuka zikran min zikri faman zakaraka zakarani wa man zakarani zakaraka wa rafa'na laka zikraka. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce na sanya cikar imani bai yiwuwa sai an ambaci ka tare da ni. In aka kira ni baka, munafunci ya shigo. In ana son imani ya tabbata, a haɗa ka da ni. Allah ba bai san kishiya ba, a haɗa Allah da wani. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ce ja'altu tamamal imani bi zikrika mai. Bai yiwuwa ka zama mumini ka kira Allah ba annabi, munafiki sunan. Amma abun mamaki, in ka kira annabi shi kadai kuma sai Allah ya ce to na ji haka ne. Wato girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwaƙwalwa ba ta iya ɗaukar shi. Shi yasa zaka ji wa Allah yana cewa qad ja'a bi zikri al-hakimi sana'u min Allah natluhu ila yawmin yunfahu min al-harfi wat tabdil sana ilahuna kitaban lahu wal huɗu min zaka musu wa qad a'jaza lusna al-masaqi nazmuhu falam yahki shibha zikri yawm al-mu'arrif bihi nar aqdarul biladi ka'annahu diya'u nahari min dujal layli yasrahu bihi yurzaqu al-amdaru fal-yumnu kulluhu min az-zikri falyusrih.
وقد جاء بالذكر الحكيم ثناؤه من الله نتلوه إلى يوم ينفخ من الحرف والتبديل صان إلهنا كتابا له والهود من ذاك مسخ. وقد أعجز اللسن المصاقع نظمه فلم يحك شبه الذكر يوما مؤرخ به نرى أقطار البلاد كأنه ضياء نهار من دجى الليل يسلخ به يرزق الأمطار فاليمن كله من الذكر فليصرخ إلى الذكر مصرخ. فإن وجود المصطفى وكتابه
المصطفى وكتابه
لأكبر آلاء بذين يؤرخ.
الله
عليه صلاة الله ثم سلامه فيطوى عن البطحاء تيماء سربه. عليه صلاة الله ثم سلامه لأحياء وما بيني وبينك فرسخ. عليه صلاة الله ثم سلامه بها طاب لي دنيا وأخرى وبرزخ. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة بها أبقى وقد حاك أرزقه.
كرام وصحبه
حق
sallallahu alaihi wasallam. Wato idan kana bin ayoyi a hankali cikin natsuwa za ka riƙa gane wani karatu. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka. Kuma bai ce ba. Allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka. Wai kaka ɗin nan waye ne?
Kaka ɗin nan waye ne? Inna a'daina kal kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka. Wai kaka din waye ne? Kai ƙarshe ba sai Allah kawai ya fito sai ya ce kul bi fadlillahi wa rahmatihi fa bizalika falyafrahu wa khairun mimma yajma'un. Ya Rasulullah, ka gaya wa al'umman ka ni da na halicce su abu biyu rak na yadda su farin ciki da shi. Duk wani abu da za ka yi farin ciki da shi kai ka sa kanka, Allah ce ba ni na sa ka ba. Ni abin da na sa ka, ka yi farin ciki da abu biyu. Amma farin ciki ka samu mata, wannan ya rage na ta ga dama ta sama guba ka mutu kawai. In ka haifi ɗa ka samu yaro, ka ta farin ciki kana murna. In Allah ya ga dama kuma ya mai da shi ɗan wiwi. Idan ka samu kuɗi ka ta farin ciki, in ka samu gida, in ka samu mota, in ka samu jama'a, Allah ce wannan duk ku kuka sa kanku, ni abin da nake so ku farin ciki da shi abu biyu ne kawai. Na farko musulunci ko alƙur'ani, na biyu Muhammadu Rasulullah. Wannan shi ne kawai abin da ni ne muku umarni, sauran ya rage na ba hana muku farin ciki ba, amma dai ni abu biyu ne: fadlillahi wa rahmati, falalan Allah da rahmarsa. Falalan Allah alƙur'ani ko musulunci, Rahman Allah babu raba ɗaya biyu, kuma arsalnaka illa rahmatan. Ya ayyuhan nasu innama ana rahmatun muhdat. Saboda haka wannan ayat tana nuna girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya mana ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka yi imani, adiullah. Kaga ba kowa ba ke. To da kan wani ya ce ba zai ba annabi ba, ka ce ya dama ba da kai ake ba. Wani ne aka kira? Ba ya ayyuhan nasu aka ce. Ba ya ayyuhan nasu aka ce. Duk inda wani abu mai girma yake muhimmi, mu'mini ake kira, ba ya ku bayi ba. Wani ya ce maka wai shi ya duba alƙur'ani bai ga inda aka ce a so annabi ba, ka ce eh, ai ba za ka gani ba. So da baka daga cikin wanda aka ce su so shi, da kana ciki da kana buɗewa za ka gani. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ku da kuka ba da gaskiya ga Allah da manzansa, to ku yi da'a ga Allah da manzansa. Wala tawallau anhu, kar ku juya ma'aiki ba. A nan za ka gane wai a ciki wanne? Ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa rasulahu. Guda nawa ne? Atiiu Allah wa rasulahu. Ku yi wa Allah da manzansa da'a. Sai ce wala tawallau anhu. To wanne? Wala tawallau anhu. Ya ku da kuka imani, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku juya masa baya. Ai kamata ne ce kada ku juya musu baya. Ko ba haka ba? In karatun zai fita da kyau kenan ko? Shi yasa ayoyin Qur'ani da hadisai da malamai sun sha wuya. Allah ne malam ya karanta wannan ya ce wannan da yi. Wallahi da yi ne. To aya ba wani magana aya da ibiya. In ka kuskure ka rubuta aya ka ce da ibiya ka fita musulunci. Allah ne ke magana. Wani malami yana cewa ga mun gode wa Allah. Da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce wa Annabi salati, ba Annabi ne ce mai. Yace kaga inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Da hadisi ne malamai za su ce a ba a ji da kyau ba. Ba inna Allah ake nufi. Inna nabiyya wa ashabahu yusalluna 'ala Allah. Amma inna Allah wa mala'ikatahu kuma yusalluna 'ala nabi. Ba zai yiwu ba. Amma sai Allah ya faɗa da kai. Ya ce ku sani cewa Allah ba shi kadai ba, har da mala'iku suna wa Annabi sallallahu.
Da aka yi wa annabi Adam ba duka mala'iku ba ne su suka yi. Mala'ikun sama ne, su ma banda al'alu al'alina. Shi yasa Allah ta faɗi Iblis, a astakbarta am kunta min al'ali. Wai girman kai kai ba za ka yi ko kana cikin waɗannan mala'ikun ne wanda ban ce su yi ba. Sannan akwai mala'iku a nan ƙasa da suke gadin mutane, su ma banda su a cikin wannan sujjada ta annabi Adam, banda su. Amma a wurin salati Allah ya ce ni na fara. Allah ya ce mi sallah amma bai ce yana yi ba. Ya ce mi azumi bai ce yana yi ba. Ya ce mi zakka bai ce yana yi ba. Ya ce mi hajji bai ce yana yi ba. Amma da ya ce mi salati sai ce ni na fara yi. Wai dan ka gane girman annabi a wurinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ayyuha allazina amanu, ya ku da ɗaukar imani, a Allah, ku yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala da'a wa rasulahu da manzansa, wa la tawallaw anhu aya bi mukhalafati amrihi, ta hanyar saba wa umarninsa, wa antum tasma'una alqur'ana wal mawa'iza, alhali kuna sauraron alqur'ani da kuma wa'azozi. Na'am.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala takunu, ya ku mu'minai, kada ku kasance kallazina qalu sami'na, kamar waɗannan da suke cewa mun ji mun ji, wa hum la yasma'un, alhali ba su ji ba. Su ne suke cewa sami'na wa asaina, mun ji mun ki. Ku zama daga cikin masu cewa sami'na wa ata'na, Allah mun ji mun bi. Yanzu misali waɗannan ayoyin duka Allah yana nuna abu annabi, abu annabi, abu annabi, ko abu Allah, abu manzansa, abu Allah, abu manzansa. Da wasu su ce mun ji mun ji. Yanzu kamar Iblis, Allah ya ce ayo Adamu sujada, sai ce in kai ka ce ma zan ma, amma wannan ba zan mai ba, ba zan mai ba, saboda na fi shi. To wani ma haka zai ce ai annabi mutum ne kamar kowa, dan me zan bi shi? Allah ne zan bi shi, amma ban da annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su suke cewa sami'ina wa asaina, amma wanda ya yadda ba Allah ya bi manzon Allah, to wani ina za ka ga Allah ma ba ka bi shi? Ana za ku ga sunan kala kala, wani Allah shi ma dutse ne, wani rana ne Allah shi, wani wuta, wani ruwa, wani dabino. Haka annabi ya iske larabawa, sai mutum ya je ya tsinko dabino ya ba matar shi ta daka a girba, sai ya gunki da shi. Wai saboda gunkin gida ya yi nauyi, sai Allah gida ba zai ɗauku ba. Saboda haka sai a yi gunki ƙarami na dabino sai a sa a jaka, ana tafi ana bauta mai za a je sha. To in aka yi rashin sa'a guziri ya ƙare, Allah ya shiga uku. Aka yi wani sa'a guziri ya ƙare, bayan an gama bauta mai sai a ce ya Ubangiji afuwa, afuwa ya Ubangiji, yunwa, sai a kama hannu sai a cire, sai a cinye, sai a tuba. In aka ci gaba da tafiya yunwa ba ta tsaya ba, sai a balle kafa, sai a cinye, sai a sake neman afuwa. Idan ba a samu wani abu ba, to ba za a lankwabe shi duka, kuma aka da a sake sassaƙa wani. Haka annabi ya samu Laraba ya shirya da su sallallahu alaihi wasallam, har shirya ta zo wurin mu, wa hatta ata da tinu wal ilmu wal tuqa walillahi shukrun lin nabi hatta. Wannan ayar nan da muka karanta yanzu sifofi ne na mutum uku. Wala takunu kallazina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Mutum uku ne suke da waɗannan sifofin. Na farko Yahudawa, na biyu kafirai, na uku munafikai.
Ne munafikai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kuna ji ba, ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, ina ta gaya muku. Ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa rasulahu. Na karanta ayoyi da dama waɗanda ya kamata mu karanta wasu daga ciki. Cikin suratul Ali Imran aya ta 32, Allah ya ce qul atiiu Allah wa rasula. Ali Imran aya ta 132, wa atiiu Allah wa rasula. Suratul Nisa'i aya ta 59, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula. Suratul Ma'ida aya ta 92, wa atiiu Allah wa atiiu rasula. Anfal aya farko, wa atiiu Allah wa rasulahu. Anfal aya ta 20, atiiu Allah wa rasulahu. Al-Anfal 46, wa atiiu Allah wa rasulahu. An-Nur 54, wa atiiu Allah wa atiiu rasul. Muhammad 33, ya ayyuhal ladzina amanu atiiu Allah wa atiiu rasul. Mujadala aya ta 13, wa atiiu Allah wa rasulahu. At-Taghabun aya ta 12, wa atiiu Allah wa atiiu rasul. Suratul Nisa'i aya ta 13, wa man yuti Allah wa rasulahu. Suratul Nisa'i aya ta 14, wa man ya'si Allah wa rasulahu. Suratul Nisa'i aya ta 69, wa man yuti Allah wa rasula. Nisa'i aya ta 80, man yuti rasula faqad ata Allah. An-Nur 52, wa man yuti Allah wa rasulahu. Al-Ahzab 71, wa man yuti Allah wa rasulahu. Suratul Fath aya ta 17, wa man yuti Allah wa rasulahu. Baqara aya ta 19, ta aya ta 279, min Allah wa rasulihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Suratul Nisa'i aya ta 100, ila Allah wa rasulihi. Suratul Nisa'i aya ta 136, ya ayyuhal ladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ma'ida aya ta 33, inna ma jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu. Ma'ida aya ta 55, inna ma waliyukum Allah wa rasuluhu. Ma'ida aya ta 56, wa man yatawalla Allah wa rasulahu. A'raf 158, fa aminu billahi wa rasulihi. Al-Anfal aya ta 13, zalika bi annahu shaqqu Allah wa rasulahu wa man yushaqiqi Allah wa rasulahu. At-Tauba aya farko, suratul Tauba kana budewa zaka ji bara'atun minallahi wa rasulihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bara'atun minallahi wa rasulihi. At-Tauba aya ta 3, wa azabun minallahi wa rasulihi. At-Tauba aya ta 24, ahabba ilaykum minallahi wa rasulihi. At-Tauba aya ta 50 ta 29, ma harrama Allah wa rasuluhu. Ka ji wai haramun ma Allah da manzo ne suke haramtawa. Ka ji ba? Ba Allah ba ne ke haramta? Ya halatta? Allah ya Allah da manzo ne. Wani kuma ce muke haramta sai ke ce yake haramta. Wai sai ya faɗa abu biyu, amma ya zo jawabi sai ya faɗa abu ɗaya. A cikin suratul Tauba aya ta 59 ya ce wa la wannan radu ma atihum Allah wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Wai ba Allah ba ne ke bayarwa? To me yasa zai ce haka? Sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Da sannu Allah zai ba mu daga falalarsa, manzan Allah zai ba mu daga falalarsa. Kuma Qur'ani ba. Suratul Tauba aya ta 62, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Kaga nan ma ya kamata ce yurduhu ma. An yurduhu ma. Allah da manzansa shi ya fi cancanta ka yadda da shi. Allah da manzansa shi ya fi cancanta ku yadda da shi. Wanne? Allah ko manzan? Wanda ya Shi zai raba Allah da manzo Allah ya gama wahala. Ba su rabuwa. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Suratul Tauba aya ta 63, man yuhadi Allah wa rasulahu. Suratul Tauba aya ta 65, qul billahi wa ayati wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Suratul Tauba aya ta 71, wa yudiquna Allah wa rasulahu. Suratul Tauba aya ta 74, illa an aganahum Allah wa rasuluhu min fadlihi. Min fadlihi ma ya kamata ya zama ko. Ka ji ma wai wadata yanzu ba muna cewa Allah ka wadata. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ce sai Allah da manzansa su wadatar da su daga falalarsa. Ka ji Allah yana wadatawa, annabi ma yana wadatawa. Ko ba annabi ba ne bai faɗa, Allah ne faɗa. Suratul Tauba aya ta 80 ya ce zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Suratul Tauba aya ta 84, innahum kafaru billahi wa rasulihi. Suratul Tauba aya ta 90, kasabullaha wa rasulahu. Suratul Tauba aya ta 91, nasahu lillahi wa rasulihi. Suratul Tauba aya ta 94, wa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Da sannan Allah zai ga aikin ku da manzo ma zai ga aikin. Wa yake duba aikin bai? Ba na ba. Allah ce annabi ma zai duba aiki. Sallallahu alaihi wa sallam. A cikin suratul Tauba aya ta 105, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Suratul Tauba aya ta 107, haraba Allah wa rasulahu. Ka ji wani in ka yaƙi manzo Allah, Allah ka yaƙa. Suratul Nur aya ta 48, wa iza du'u ila Allah wa rasulihi. Suratul Nur aya ta 50, an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Suratul Nur aya ta 51, iza du'u ila Allah wa rasulihi. Suratul Nur aya ta 52, wa man yuti Allah wa rasulahu. Suratul Nur aya ta 62, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Suratul Nur aya ta 62, ulaika allazina yu'minuna billahi wa rasulihi. Al-Ahzab aya ta 12, ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Abinda Allah da manzansa ya mana alƙawari. Ka ji wani Allah da manzo suke yin alƙawari, yake yin alƙawari. In ka ji annabi ya yi alƙawari, Allah ne. Al-Ahzab aya ta 29, wa in kuntum turidna Allah wa rasulahu. Al-Ahzab 31, wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi. Al-Ahzab 33, wa atina Allah wa rasulahu. Al-Ahzab 36, idza qada Allah wa rasuluhu. Kan hukunci ma Allah da manzonsa ne suke hukunci hukunci. Al-Ahzab 36, wa man ya'si Allah wa rasulahu. Al-Ahzab 56, innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu. Suratul Fath aya ta 9, litu'minu billahi wa rasulihi. Suratul Fath aya ta 13, wa man lam yu'min billahi wa rasulihi. Suratul Fath aya ta 17, wa man yuti Allah wa rasulahu. Al-Hujurat aya farko. Suratul Hujurat aya farko, ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kaji ba a gaban annabi ne ba, kuma sai na Abubakar ne da Umaru. Wanda ya ce Amir al-Aqra ibn Habis, wannan kuma ya ce bal ya Rasulullahi Amir alaihim al-Qaqa ibn Ma'bad. Sai na Abubakar ya ce Umaru ma turidu illa khilafi, wallahi ma uridu khilafaka, Ma turidu illa kilami, wallahi ma uridu kilamaka. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. An zo da magana annabi bai ce komai ba, ko ku ce kar ku sake wannan. Kaji ba sahabbai ba, sahabban ma manya Abubakar da Umaru ake wa tsawa akan annabi, bare ni da kai ni hatta a gani ko. Sannan cikin suratul Hujurat aya ta 14, wa in tudi'u Allah wa rasulahu. Al-Hujurat aya ta 15, innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi. Al-Hadid aya ta 7, aminu billahi wa rasulihi. Al-Mujadala aya ta 4, zalika tu'minu billahi wa rasulihi. Al-Mujadala aya ta 5, innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu. Al-Mujadala aya ta 3 da ta 13, wa ati'u Allah wa rasulahu. Mujadala aya ta 20, innal ladzina yuhadduna Allah wa rasulahu. Al-Mujadala aya ta 22, innal ladzina yuhadduna Allah yuhadduna man hadda Allah wa rasulahu. Suratul Hashr aya ta 4, zalika bi annahu shaqqu Allah wa rasulahu. Suratul Hashr aya ta 8, wa yansuruna Allah wa rasulahu. Suratul Saff aya ta 11, tu'minuna billahi wa rasulihi. At-Taghabun aya ta 8, fa aminu billahi wa rasulihi. Suratul Jinn, sura Al-Jinn, su ma ana ga aya ta 23, wa man ya'si Allah wa rasulahu. To yan uwa, me ya rage nan? Me ya rage ban da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Illa dai dama mai aya ta ce wala takunu kallazina qalu samina wa hum la yasma'un. Wato a nan duk sanda kake magana ka sani mutum huɗu ne suke ji. In kana magana ba, mutum huɗu ne suke ji. Mutum huɗu. Na farko makiyin kai, na biyu wawa ne, na uku masani, masani ka san makiyin ka daban, masanin ka daban. Na huɗu shi ne wanda yake sauraron ka don ya amfana. Idan kana magana farko wanda yake sauraron ka idan ya zama to maki ne, to zai ta ƙoƙari ya kawar da hankalin mutane ma kan su ji ba shi ba zai ji ba, bai so kuma wani ya ji. Maƙiyin ka kenan, su ne masu ɗaukar ɗabi'un kafirai. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha al-qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. In ana faɗin alheri, ana faɗin maganganu na alkhairi, sai ka umarni sai ka zuwa da wasu wasanni, ya dinga zuwa da wasu maganganu kai kada a ji abin da ake faɗi. Wannan shine mutum na farko. Na biyu wawa. Shi idan kana magana rigar ka kawai ke kallo. Allah ka yi shadda nan ta yi kyau. Kamar ni yanzu da nake wannan, wani kawai rawani nake gani da tsirin saman da ka. Wallahi shi ba abin da ya damu da abin da nake faɗa. Shi kawai abin da ke kallo ɗan tsirin nan kawai. Ana ta bayani ba, ana faɗin darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana faɗin umarnin Allah, shi ba abin da ya damu, shi rawani na kawai. Shi rawani na ne kawai. Sai an gama an fita, sai ce ma za ka da arewa. Da Allah ka san me ma da ya ce. Shi ne bai ji ba. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma ma za qala anifa. Me ya ce ma da su? Ja, kai kuma ka ji ba? Wallahi ni ne shi ce kawai ta burge ni, ina ta kallo. Na biyu kenan. Na uku shi ne masu shi idan kana magana zai shuru, zai kasa kunne, amma ba abin da kake faɗa yake ji ba, so yake kai kuskure. Za ka faɗi ayoyi 50 ba, yana ji sai shuru ya go, kana ɓata da ka to to. Haka abin da ce ko? Shi duk wadancan ayoyin da aka faɗa 49 ɗin su ba, ba ya daina.
Shi ne abin da za ka malamai suna yi. Za ka ga malami ya daɗe yana yin wasu yana faɗin alheri. Ba ka taɓa yaɗa alheri shi ne ba, sai kuskure sai ya gyarawa. Malam wani ya ce kaza, ya yi hukunci ba daidai ba, alhali ya daɗe yana faɗin hukunci daidai, sai yanzu ya yi kuskure, kuma kuskure aikin kowa ne. Saboda haka sai a yi ta faɗa, a yi ta faɗa, saboda wanda yake magana mahasarin kai. Shi mahasari idan ka ga annabi kar ka nuna mai. Ba ka ba za ka cuce shi, ka san dalili? Idan ka ga annabi shi da ga kama za su yi bari. Ba za ka zai kalla ba. Wai in ne kai da za ka nuna mai annabi ba ka so. Maƙiyi ne in ka nuna mai annabi ne kaza zai ji daɗi kuma zai so ka. Saboda ƙiyayya daban, hasada daban. Ita ƙiyayya dalili ne ke kawo ta. Wani kawai kayi kuɗi ne kawai ke jin haushi. Ta yi maka taso. Kalle shi ba. Na zuwa na muku wani karatu ba. Yanzu ba ga wani sanin muna zaune ba. Alhaji Usman ko? To shi kenan. Yanzu wani yana kallon shi yana kanin ne ba. Sai da ke fitowa ne mu muke mai shi gida ba. Wani yanzu ya zama shugaba mun shi ake. Ko? Good. To idan yana da tunani mai zurfi kar ya dawo shi. Sai ya tambayi na kusa da shi ce wani suna suke zakin nan da aka ce ai da Tanko ne da Tanimu da Korau da Barau da Mudi. Su nawa ne? Ce ai su shida ne. Sun sami geran azumi kuwa? Ce ba samu ba. Ce ka ba su buhu biyu biyu da buhun shinkafa biyu biyu. Sai kai shiru. To in suka zo majalisa ko za ka ga an yi shiru. Idan sallah ta zo sai ka sake aiko da buhunan shinkafa biyu biyu da 100,000. In aka sako idi aka zo aka zauna da an ce Alhaji Usman sai ce radiyallahu anhu. Allah kuma radiyallahu anhu wa radu anhu. Wani ma wallahi idan ya shiga damuwa sosai ka fitar da shi ka za da shi. Kana ce Alhaji Usman zai ce alaihi salam. A to shi ya mamanta ya fusa ya ci. Saboda haka shi ne hassada, shi so yake abin da Allah ya baka ya ƙwace ko da ba za a bashi ba.
Subhanallah.
Shi kuma maki so yake ya sami irin shi. In ko bai samu ba in ka aiko mai zai karɓa kuma zai daina kinka. Makiyin ka kenan. Amma mahasadi in ka aiko mai da shi zai ce ka ma raina ne. Ka ma raina ne. Da za ka zo ka same ka ce da Allah mutumi na bai wannan da Allah ya yi wallahi na kai ka cancanta da ita dan Allah ka karɓa zai ce wallahi ka ma raina ne. Me kake da shi? Baka ji wani ba kuma ita hassada tana mai da mutum mahaukaci ba. Wallahi wani lokaci mutum zai zauna a majalisa yana zagin mutum dariya za a dinga shi ake wa dariya ba wancan ba. Baka ji wani ya zo yana majalisa ba yana ta zagin wani mutumin shi ya ɗaukaka Allah ya ɗaukaka shi ya zama babban mutum sai yana ta zagin shi. Sai wani ce masa wai kai wai mutumin nan naka da kake magana sa kullum wai yanzu shekarunsa nawa ne? Ce ko ne bai ba. Wanda ba hauka ba. Ya ga shekarun ba ko ne bai ba. To saboda haka idan kana magana waɗannan da na zano ɗin nan su ne suke sauraron ka. An gane ko? To sai na ƙarshe shi ne na nawa? To wannan shi kaɗai ne wanda yake sauraron ka yake neman amfanin abin da kake faɗi. Ana ganewa? Shi idan kana magana zai dinga ƙoƙari me kake faɗa, me kake nufi a yi, me Allah ya ce zan yi, me Allah ya ce a bari zan bari. Akan wannan wani bature ba faranshi shi likita ne. Wata rana sai samu alƙur'ani da aka fassara da Faransanci. Kawai sai ɗauka yana duba, yana duba, yana duba, sai ya ga yadda annabi ke maganganu. Yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke maganganu akan tsarki, annabi kuma yana bayani. Da yadda maganar azumi yake, da irin bayanan da annabi ya yi akan a tsakaita ciki, a raba ciki uku, wurin abinci, wurin ruwa, Iska. Kar ka ci abinci zuwa makogoro. In ka ci, lokacin da za ka sha ruwa ba, a bar wa ruwa wurin shi. Bayan ruwa ka ci da ba numfashi, shi ma a ban mai wurin shi. Da ya karanta, ya karanta, ya ce kai, ya ce amma wannan likita ne babba. Wannan shi ne shugaban likitoci. A ina aka ce ma shi ne Prophet Muhammad alaihi
صلى الله عليه وسلم.
Sai ya nemi a kawo mai littattafan hadisai na manzon ya dinga biye, ƙarshe ya daina fita research kawai. Wallahi bai daina ba sai dai musulmi.
الله.
Saboda yana bin abin ne don ya amfana. Shi ba hasada yake ba, dama ke yi addini ke bai san addinin ba, yana kin annabi ne bai san shi ba. Yanzu misali Safwan ba kin annabi ke ba, aka ba shi raƙumi 100 zama guda ba. Yi shuru zai godiya, annabi ce ne raƙumi 100 ga 100 kara. Sai ya fice da kuka, ya gangaro kan tudu na aslimu aslimu ya ahla Makka fa inna Muhammadan yuzi ala man la shafaqata. Ya ga gida na kuka, aka ce lafiya? Ya ce wallahi mutumin nan da gaske ne Allah ya koyi. Ya ce kai ba da Allah ya koyi ba zai ba da raƙumi 200. Da Allah ya ce a mai godiya. Aka zo, annabi ce lafiya? Ce wallahi Safwan ne ya aiko mu, ya ce a zo a yi maka godiya ka ba. Ya ce menene raƙumi 200 a duniya? Ga 100 ku kara mai. Ba dole musulunta ba. Ya ce duk duniya ba wanda nake ki kamar manzan Allah. Ya ce amma wallahi saboda kyauta sai da aka waye gari duk duniya ba wanda nake so kamar shi.
صلى الله عليه وسلم.
Alhamdulillah. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbahu, ya Samad, fa qumu gisan lana ya wahidul ahad, ya baru, ya witru, ya ayyul wara ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, agis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-qiyas li kulli khaifin wajal, ya Rabbu, ya Haqq, ya man la lahu diddu, فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد، بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند.
آمين. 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 صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
آمين. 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 آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين. آمين.